Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 8 cikin watan Agusta shekara 2022. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Afisa kashi na 1. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Afisa kashi na 1. Inda aka ba mu karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 2 aya 1 zuwa 3. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 1 zuwa 3. Sai ka rubuta wa mala'ikan ikkilisiya da take Afisa haka: Ga maganar wanda yake riƙe da taurarin nan bakwai a hannunsa na dama, wanda kuma yake tafiya a tsakiyar fitilun nan bakwai na zinariya. Na san ayyukanka da famarka da jimriyarka da yadda ka iya hakurce wa mugaye, ka kuma gwada waɗanda suke ce da kansu manzane, alhali kuwa ba su manzane ba ne, ka tarar na ƙarya ne. Na sani kana haƙuri kana kuma jimriya saboda sunana, baka kuwa gaji ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Korintiya ta biyu Sura 6 aya 14. Korintiya ta biyu Sura 6 aya 14. Kada ku yi cuɗanya mara dacewa ta marasa da marasa ba da gaskiya. To me ya haɗa aikin adalci da na mugunta, ko kuwa me ya haɗa haske da duhu? Korintiya ta biyu Sura 6 aya 14. Korintiya ta biyu Sura 6 aya 14. Kada ku yi cuɗanya mara dacewa da marasa ba da gaskiya. To me ya haɗa aikin adalci da na mugunta, ko kuwa me ya haɗa haske da duhu? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Afisa kashi na 1. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Afisa kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, abu na farko da Yesu ya haɗa wa ikkilisiyar Afisa bayan ya gabatar da kansa gare su shine za mu gani a cikin Wahayin Yahaya Sura 2 aya 2. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 2 ya ce, Na san ayyukanku da aikinku da haƙurinku da yadda ba za ku iya jurewa mugaye ba, ku jaraba waɗanda suke ce da kansu manzane ne, ba su kasance hakan ba, kun same su maƙaryata ne. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana kallon mu tsare, kuma yana iya ganin duk abin da ake yi. Yace ‘ya'yan ikkilisiyar Afisa ba sa ƙyale masu zunubi ba, haka kuma sun bambanta kansu da masu zunubi, wato su suna rayuwar adalci. Idan muka dubi Korintiya ta biyu Sura 6 aya 17, Korintiya ta biyu Sura 6 aya 17 ya ce, saboda haka sai ku fito daga cikinsu, ku keɓe kanku, in ji Ubangiji, kada ku taɓa wani abu mara tsarki, ni kuwa in yi na'am da ku. Kaunatattun Ubangiji, bari mu zama kamar wannan ikkilisiya ta Afisa, domin mu ma mu keɓe kanmu mu yi rayuwa mai tsarki a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, shin kuna jin daɗin kasancewa a cikin masu zunubi? Littafi Mai Tsarki ya tambaya ya ce, menene alakar haske da duhu? Idan za ka zaɓi abokin kasuwanci, wato idan za a zaɓi abokin da za a yi kasuwanci a haɗa jari tare, wanda ba a maye haifuwarsu ba, to irinsu na iya yin laya a ɓoye, wato wani asiri inda babu wanda zai gani. Sai a kasance waɗanda su ‘ya'yan Allah ne sai su yi ta mamakin dalilin da ya sa Allah bai ya ansa addu'o'insu ba, ba tare da sanin cewa an riga an gayyaci mugayen ruhohi cikin kasuwancin kaunatattu. Wato kaunataccen Ubangiji, bisa ga cuɗanya da wayanda ba su karɓi Yesu ba, kuma musamman ma suna neman tsirri, suna asiri, suna safi, to wannan yana kawo cikas. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Yesu ya kuma yaba wa wannan ikkilisiyar Afisa don gwada mutane da suka zo wurinsu suna da'awar su manzane ne. Wato mutanen Afisa suna da wani hali guda ɗaya, ‘yan ikkilisiyar Afisa. Duk wani da ya zo da kalmar Allah sai sun gwada sun tabbatar yaya.
Da kuma gano na karya a matsayin makaryata. Da Bulus yake shirin barin Afisa, ya ce a cikin Ayyukan Manzanni Sura 20 aya 29 zuwa 30, Ayyukan Manzanni Sura 20 aya 29 zuwa 30, ya ce, domin na san wannan, bayan na tafi mugayen kyarkeci za su shigo cikinku. Kyarkeci wato kaman karen daji, a turanci ana ce wolves. Ba sa tausayin garki. Daga cikinku kuma mutane za su taso suna faɗin barna don su jawo masu bi su bi su. Bulus ya gargaɗe su game da annabawan ƙarya, kuma nan da nan suka fara gwada duk wanda ya ce Allah ne ya aiko su zuwa gare su. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana gaya mana cewa ‘ya'yan wannan ikkilisiya ta Afisa ba kawai masu jin kalmar ba ne, amma kuma masu aikatawa ne. Idan waɗannan mutane ba su yi aiki da gargaɗin da Bulus ya ba su ba, to Allah ne kaɗai ya san irin koyarwa da za su shigar cikin ikkilisiya. Wato kaunataccen Ubangiji, in ba domin suna amfani da gargaɗin Bulus suna tankaɗe irin masu kawo musu jawabi da kalmar Allah, to lalle da sun shiga wata muguwar koyarwa na ƙarya. Bari mu ma Ubangiji Allah ya ba mu irin basira domin mu bambanta masu wa'azin ƙarya da na gaskiya. Domin wannan gargaɗin ne Yesu ya ce sun ki ‘yan Nikoliya, wato Nikoliyawa su ne waɗanda suke yin wa'azi cewa da zarar an samu ceto, zai zamana cewa samun ceton na har abada ne. Wayannan masu wa'azin alheri ne ta ƙarya. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine Nikoliyawa sun ba da gaskiya cewa muddin idan mutum ya riga ya karɓi ceto, ya samu ceto daga gurin Yesu, to ko ya yi tuntuɓe, ko ya yi zunubi, ko ya yi kisa, wannan ceton na nan, ba za a ƙwace ta ba. Wannan kuma mun san cewa ba gaskiya ba ne. Kaunataccen Ubangiji, ikkilisiyar Afisa ba ta taɓa gaskanta karya da suke yi ba, wato karyar Nikoliyawa, domin sun gwada ruhohi kafin ma su saurari duk wani mai wa'azi. Wato za a faɗi, za a yi tuntuɓe idan ba a gwada ruhohi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da basira domin mu zama masu bambanta ruhohi, mu san mai kyau. Idan muka dubi ƙarin da mai fassara ya yi, Yahaya ta Fari Sura 4 aya 1, Yahaya ta Fari Sura 4 aya 1, ya ce, ya ku kaunatattuna, ba kowane ruhu za ku gaskanta ba, sai dai ku jaraba ku gani ko ruhu na Allah ne, don annabawan ƙarya da yawa sun fito duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu basirar jaraba kowane ruhu, mu san mai kyau, mu bi ta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a kamar haka wanda tana cewa, Uba, ka bani baiwar fahimtar ruhohi domin kada in faɗi cikin koyarwar ƙarya. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, ka bani baiwar fahimtar ruhohi domin kada in faɗi cikin koyarwar ƙarya. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya sa mu mori wannan cikin sunan Yesu. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun faɗa cikin Ishaya daga Sura 1 har zuwa 5. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun faɗa a cikin Ishaya, za mu karanta daga Sura 1 har zuwa 5. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ji wata fasara. Wassalam. Kaunataccen Ubangiji, albishirinku, yau an fara taro na shekara-shekara na Ikkilisiyan Fansassun Kristi na Ubangiji wanda ake kira RCCG. Wannan taro ana yin sa kowane wata na takwas ne. An fara taron nan yau.
Kaunatattun Ubangiji, kan jawabi ya ce cikakkiyar Jubili. Jubili wato lokaci ne na murna, lokaci na kuɓuta, shekaru 70 wanda Ubangiji yake ba da kuɓucewa. Bari mu yi wannan murna, mu yi koyarwa da komi tare a cikin sunan Yesu Kristi. Idan muka tuntuɓi na'urorinmu ta wurin Dove Media, Facebook, Redeem Television, Telegram da sauransu, duk za mu kalli abin da yake faruwa. Bari Ubangiji Allah ya sa a kasance a mori albarka a cikin sunan Yesu. Amin.